At, at, ma'ana in aka ce A aka haɗa ta da T ya koma at, ma'ana kada ka ce at. Ma'ana a Hausa in aka ce at ana nufin a, ma'ana a wani guri. Misali, at hospital, a asibiti; at school, a makaranta; at mosque, a masallaci; at church, a coci; at stadium, a filin taro ko filin wasa; at supermarket, ma'ana a supermarket; at farm, a gona; at work, a wajen aiki; at meeting, a wajen meeting; at cinema, ma'ana a silima. So wannan shine abinda a grammar muke cewa phrase, ma'ana half of a sentence. Ma misali a cikin jimla, sentences. Misali aka ce, "I am a doctor", ni likita ne. I am hospital, ma'ana a asibiti nake. Musa is a student, Musa ɗalibi ne. He is at school, ma'ana a makaranta yake. Maryam is a police, Maryam 'yar sanda ce. She is at police station, ma'ana a caji office take. Wannan shine, kai ma sai ka je ka haɗo min ma'ana sentence sentence da sauran, tun da gashi nan sai ka yi min wane, ƙila ka ce Musa is an imam, ma'ana Musa imam ne. He is at mosque, ma'ana a asibiti, a masallaci yake. Sai ka yi min sentence sentence da sauran waɗanda ba mu kawo ba, sai ka turo ta comment section. So ga waɗanda kuma suke so za su bi mu ta a makarantarmu da muke koyarwa ta online WhatsApp, ga nambar wayar da za su neme mu a kai: 08039448974. Idan kuma daga wajen Najeriya kake, za ka fara sa plus, sai ka sa 234, sai ka sa 8039448974. I am saying God bless you and have a wonderful evening. Thank you.